Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, ana tare da wannan kafa ta mu ta Adda'i ila da wata Amirul Wa'izina. A yau ma dai insha Allah za mu kawo muku karatu na raddi kenan zuwa ga 'yan maja wanda Maulan mu Ashek Mallam Hassan ya gabatar bisa daddatsa karatuttukan Maulan mu Sheikh Abdul Jabbar da suka yi masa ƙarya, suka yi ha'inci. To a yau insha Allah Mallam Hassan zai yi karatu a bisa wannan matsala. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar shugaban matasan kafa a Garas ta waye 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A gurguje, wannan ɗan bayani ne za mu yi takaitacce, ba mai tsawo ba, wato akan wani ɗan ƙaramin audio, wato daga cikin audio kan da wannan miyagun bayi, wato malaman Kano, suka haɗaka suka sa wani fasikin bawa mai suna Bakari ya haɗa, wanda suka yi wa malam ƙarya, wanda wannan audio ya cika duniya. To amma a iya shi za mu takaita da audio ne wajen guda tara. Tambihinmu na yau zai takaita ne akan wannan audio guda ɗaya wanda suke nasabta wa malam bisa zalunci, cewa malam yana nasabta wannan mummunan hali ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, wanda malamai ne suka nasabta wa annabi wannan hali da yake nuna wato a in mutum ya aikata shi zai zama to kamar an nasabta mutum fyaɗe ne zuwa ga wata mace da abin da ya kama da haka. To a wannan audio, kafin mu danna shi, za mu muku sharhin wannan audio. Idan mun danna shi kuma, ku da kanku sai ku zamanto alƙalai. A wannan audio akwai ainihin wato a ma'akhizu guda huɗu, ko in ce manafici guda huɗu, wanda ba kowa zai iya wannan abun ba wallahi sai mutumin da ya kware wajen manafici. Wallahi ni tun da nake a rayuwata, duk ƙur'an da muke karantawa ake gaya mana da hadisai da kuma fiqihu, duk da ni ba kowa ba ne, ɗalibi ne har yanzu, ban taɓa ba jin an ka labarin wani ko cikin ƙur'ani ko wani abu ne wanda ya ƙware wajen iya manafici da sharri kamar wallahi wannan gungun malamai na Kano. Amma za ku gaskanta ni yayin da danna muku wannan odiyon kuka ji akwai ma'akhir guda huɗu a ciki. Na farko shine wannan audio, za ku ji wanda zai karanta, wanda zai danna odiyon, shi fasikin mai suna Bakari, za ku ji abin da yake faɗa daban, abin da malam yake faɗa daban. Yana cewa malam yana nasautawa ma'aikin Allah, amma lil asafi shadid sai ga da kun da ya danna odiyon sai ya ji kuma abin da odiyon ke faɗa, abin da shi ke faɗa daban. Malam yana cewa ku ne kuke mai da annabin ku, yanzu annabin ku haka yake? Duk mai hankali da ya kunna sai ji haka. Malam yana cewa su ne suke nasabta annabi, kun nasabta annabi kaza, yanzu annabin ku haka yake? To amma wannan fasikin sai ku iya cewa wai shi ke nasabta annabi. Wai a garin mahaukata muke yan uwa. Wannan ma'akaz na farko kenan. Sannan na biyu, akwai wani babban iya manafici wallahi wanda ba kowa zai iya gano shi ba, shine wannan odiyon da bai wuce minti 1 ba. To akwai sawani wanda ba su wuce sawandi wajen guda ainihin wato 14 ba, sai wanda kawai kek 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 14. Wani karatu ne wanda malam ya a cikin Al'ababil, aka yanko kaɗan daga ciki, saboda ni a ciki akwai wasu maganganu wanda malam ya yi bayan yana wa wani fasikin bawa, ko wani kirista raddi lokacin da ya ci mutuncin ma'aikin Allah da kuma malaman Kano a lokacin suka yi wani raddi. A lokacin malam ya fusata saboda sun nasarta annabi mummunan hali. To wannan guri sai suka gaya masa daɗi, sai suka turo sai wanda kawai 14, sai suka haɗa kuma da karatun rayuwa bayan mutuwa. Yan uwa, da Allah wa yake iya wannan abu banda ƙwararre a wajen munafici? To dan haka yan uwa, ku gane wanda kuka riƙe a matsayin wai malaman Kano, ku ga irin har ta'asarsu akan ƙwarewa wajen munafici. Idan mun danna muku za ku ji hatta odiyon za ku ji ya dan sauya. Duk wanda yake da wannan karatun ya koma zai ji bayan sun danna odiyon, za su danna odiyon kuma ya canza kala wajen lokacin da malaki cewa bal rawa sahibun asahi sani. To daidai nan kuma karatun Jofi Farani, amma kafin nan yan segondin da ba su wuce segondi 10 sha kaɗan ba, 10 ba ko 14, karatun al'ababil ne, kuma za mu kawo muku su duka insha Allah ta'ala ku ji. In ma ba a samu lokacin zan ba ku samu duk ku je ku neme shi ku samu. Wannan munafici na biyu kenan daga cikin uwa, haɗa karatu kan karatu, sannan ciro segondi kaɗan, ma'ana a ciro numfashinka a wancan guri kuma a ciro numfashinka a wancan guri. In banda wanda ya ƙware akan munafici zai iya wannan abin yanwa? Wallahi sai wanda ya ƙware. Wannan abu na ainihin wato a biyu kenan ko na uku ko? To wannan shine irin manafice manaficen da suka ƙware a kansa. Sannan abu na gaba shine za mu zo kuma mu sharhanci wannan abin da ainihin wato malam ya faɗa, shin akwai shi haka ne ko ba haka nan ba ne? Ga abin da malam yake faɗa, za mu shiga da cikin karatu gadan gadan, ta nan za ku gano abubuwan da suke gabaki ɗaya. Malam kamar yadda kuka ji ya ce a cikin Muslim hadisi mai lamba 1365 da wani hadisi na kaza da ya faɗa, duk abin da ya faɗa akwai sa ciki. Za mu fara shahantar abin kaɗan, kamar yadda ya faɗa a cikin babu fadilati i'taqihi amatahu thumma yatazawwajuha, a hadisi mai lamba 1365 za ku ji Muslim na cewa حدثنا زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني بن علية عن عبد العزيز عن أنس. To anan ma akwai wani karatu da mala yake ta biya mana shi, amma yan uwa ba sa ganewa. Waye Abdulaziz? Abdulaziz kin wannan wanda yace ya ji hadisin daga Anas. Malam ya ta biya mana wannan karatu, dan tsabakar huɗu ne zuwa ta biyar, wanda wa'annan yan ɗabakokin nan huɗu ko kuma ta biyar kin wanda ma wasu mutane ne wanda dama ba su rayu ba a cikin sahabbai, sai kaɗan irin su Anas kin kawai. Lokacin duk manyan sahabban da in Anas ya ce kaza za a ƙaryata shi sun wuce. Dan hata su Abdullahi dan Umar, mun kawo muku gurare daban-daban da Anas zai ce kaza sai ba haka nan bane. Anas sai ya ji haushi, ni yanzu ana ɗauka na yaro, ni ana ɗauka na yaro, ana bakwa tsammanin mata uduna illa subyanan, duk yana cikin sahabu. To wannan mai suna Abdulaziz dan Anas, Abdulaziz dan Suhaib sunansa, wanda yace ya ji daga Anas wannan hadisi, iya daga cikin yan ɗabakar huɗu koma cikin Siyar A'lamin Nubala. Yan ɗabakar huɗu kuma yan wa mu dawo Taqribut Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani, za mu ji a maratib na tabaqatu, maratib nasu tabakoki daban-daban. Za mu ji ya zo akan tabaka ta huɗu yana cewa a tabaqatul rabi'a. Ibn Hajar sai ce ar-rabi'a, yace tabaqatun taliha zullu riwayatihi an kibari tabi'in kazuhri wa Qatada. Yace in kaji an ce malami dan tabaka ta huɗu ne kamar Abdulaziz kin wannan, Alhafiz Ibn Hajar yace su ne malaman da mafi yawancin ruwayensu ma gaba ki ɗaya a gurin tabi'ai ne ma suke ji, kaɗan ne ma an ba su daga cikin sahabbai, saboda yara ne su ƙanana, ba su ma ga sahabbai ba, yara ne ƙanana. Yace kamar su Zuhuri, kamar su Katada. To ku leka ku gani, shi wannan Abdulaziz bin sahabi kin wannan, ina kalubalanta duniya, a gurin wani sahabi ya taɓa kawo ruwaya in banda Anas? Babu. Saboda karamcin shekarunsa babu sahabin da ya ruwaya a gurinsa in banda Anas. Da haka a lokacin Anas dama ta samu ya saki linzamin sa kamar yadda malaki ga mana cikin karatu, babu sahabban da za su kamar burki. Hatta tabi'an sai da saka in yi magana sai ka wai an yi haka. Ku je ka a cikin babun da zamu muku wannan karatun, wallahi za ku ji hatta su tabi'an ƙananan in ana sai ce musu kaza ya faru, har lokacin da yace wai taguwa ta kada annabi, wal iyaz billah, ta riƙa annabi a kasa, wal iyaz billah, da shi da mace kaza kaza kaza, aka zo ana ta abun nan. Wallahi da sa tabi'an suka ce musu wai yanzu Anas an yi haka, sai wala yi wallahi an yi, wallahi an yi. Kuma dama ga sunan gwaye daban-daban, in sun yi magana tabi'an suke mutsa masa. Amma yau saboda reni aka cewa malam ne, tabi'an kansu sun gano ba komai ana sai faɗa ba daidai ne, sai sun taɓa sun cewa an yi haka kuwa. To mu je karatu da takaici. A shi wannan tabi'i, to shi wannan tabi'i kamar yadda muka faɗa muku matsayinsa a wurin malamai, irin tabi'an da da kyau da fama suke ganin sahabbai. Shi yasa wato iya bincike na ma ni da na bincika cikin littattafan tarihi ba su ma iya tabbatar da hakikanin wato shekarar haihuwarsa ba, ba su iya tabbatarwa ba. Amma ni bisa kyauta zato na, ko da ke wa fa kullu zai alimun, akwai wanda ya sani zai tabbatar mana, amma ni bisa kyauta zato na lokacin da ya rasu manyan tabi'ai ma sun riga sun tafi da yawa, irin su Hasan ba abin nan ba, Sa'id ibn Musayyib babu su a raye, tunda shi sai kun san shekara ta 70 ma da hijira bar duniya bayan Allah.
Manya-manyan tabi'ai ma da yawa wanda za su iya taka birki akan abin da suka yi da wurin sahabbai manya sun riga sun bar duniya lokacin da aka yi wannan Abdulaziz King da Anas ya zo ke gaya mishi irin wannan aika aikan za ku shi ba yana shakka ba. To amma sun tabbatar da ranar wato shekarar wafatinsa shine shekara ta hijira 100 da wajen 30, shekara wajen 130. Su Anas, su Imamu Maliku ma kansu wannan sun zama to gogaggu a duniya, dan ya kai wajen shekara 40 ma Imam Maliku a lokacin, tana ta tsalle in ka aka haife shi Imam Maliku. Su Shafi'i, su waye, duk suna haifa a lokacin, tsawa da amalwa suna haife tun a lokacin. To ba dai wannan ne bai ake gaban mu. To wannan bawan Allah Abdulaziz, bayan wato a Anas ya zantar da shi wannan hadisi wanda ya zuwa cikin Muslim mai lamba ta 1365 kamar da muka faɗa. To Abdulaziz kin wannan bawan Allah sai yake cewa a kamar da Imam Muslim ya ce wato qala Abdulaziz har zuwa inda yake cewa wa jumi'a sabiyu faja'ahu dihiyatu faqala ya Rasulullah atini jariyatan min as-sabi faqala idhhab فخذ جارية فأخذ صفية بنت حيي فجاءه رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم. يزوى كرشي محل شهر شيني abinda malam ke faɗa ƙarƙashin hadisin haka ne ko ba haka nan bane wajen fiqhin hadisin nan, wajen fiqhin hadisin nan cewa abin da ke ƙarƙashin hadisin nan shine aika aika wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yace bayan an gamo ainihin wato ribatattun bayi, an haɗo bayi ga baki ɗaya, sai Dihiyatul Kalbi ya zo. Dihiya sai ya zo ce annabi, ku ji wani lafazin yan uwa, fa za a dihiyatu fa qala ya Rasulullah, ya ma kira sunan annabi, ya ce Rasulullah a aqini jariyatan, ya Rasulullah ba ni man koyanga mina sabi daga cikin wannan ribatattu. Fa qala, sai annabi ya ce izhab fa khudh jariyatan, je ka ɗauki duk koyangar da kake so. Yan uwa kun ji ba, annabin Allah ake da roƙarsa da ya Rasulullahi ba maman kaza, annabi ya ce je kana baka, je ka ɗauka. Me ya faru? Ya ɗauka ko bai ɗauka ba? Fa akhadha Safiyatu binta Huyayyi, sai ko yaje ya karɓi Safiya. Yan uwa kyauta ta tabbata nan ko bai tabbata ba? Ka zo ka yi tambaya an ce je ka ɗauka, kuma bayan an baka izinin je ka ɗauka kuma ka je ka ɗauka. To bara mu je mu je a cikin addinin musulunci hakan yayi matsayin wannan aika aika take a cikin addinin musulunci. Yan uwa, ka ba mutum, ka zo mutum roƙon shi akan abu ya baka, kuma ya baka, kuma bayan ya baka ka je ka karɓa, ta shiga hannunka ka tafi. Me ya faru? Mai ya faru yanwa? Wai fa ja'a rajulun, sai wani namiji ya zo ila nabiyillahi, wajen annabin Allah, sai ya ce ya nabiyallah a ataita dihiyata Safiyata binta Huyayyin sayyidatu Quraiza wan Nadir wa ma taslu illa laka. Fa qala ud'u biha. Fa qala fa ja'a biha. Falamma nazara ila nabiy sallam qala fa khudh jariyatan min as-sabi ghayraha. Qala wa ataqaha wa tazawwajaha. Wa wani yazo dan gulma, wani dan gulma sai ya zo ya ka gulmar annabi, ka ba wannan bawan Allah mace kyakkyawa shugaba a cikin mutanen ta kaza, ai wannan kai ta dacewa da ita. Wai kuma annabi sai ya wannan kyautar tasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin kunya, abin da zai kare ta wannan maganar shine abu na kusa raddin wannan maganar da zamu yi ta daga bakin Anas kin, kuma aina a cikin Sahihu Muslim kin da Bukhari. Yan uwa ku koma cikin Sahihul Bukhari, hadisi na farko farko cikin a sahihinsa, a babi na biyu, babin ainihin wato abin da ke imani, za ku ji Bukhari ya ka hadisi lamba ta 14 kawai, Muslim kuma hadisi lamba ta 45. Me suke faɗa? Dukansu an Anasin, Anas yake cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, muttafaqun alayh. Annabi yace la yu'minu ahadukum, kwata kwata ɗaya daga cikin ku imanin shi ba zai taɓa tabbata ba, ma'ana ko kuma la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai taɓa yin imani ba, ba zai taɓa yin imani ba hatta sai ya so wa ɗan uwansa abin da shi yake so da kansa. To ƴan uwa, a wannan hadisin me ya faru? An gaya wa annabi ga wannan abu tana da kyau saboda yana kyanta kuma yana son ta, sai ya ƙwace, har ya riga ya bada ta kyauta. Yau a gashi annabi yana faɗa da bakin Anas, ko baka riga ka ba mutum kyautar abu ba, to imanin ka bai taɓa tabbata ba sai in za ka ba mutane kyautar abin da kai kake so da karan kanka. Yau gashi abin da annabi ya riga ya bada kyauta, An zo an gaya mishi abin ya gashi annabi wai a hadisin suke faɗa a faɗin su wai annabi kuma ya dawo ya ce a bana saboda kyakkyawa ce ne na iya so kai bar mu ita sai ka ɗauki wata. Yan uwa, mai sunan wannan? Mai sunan wannan? Bayan annabi da kanshi ya hana mu, ya tabbatar da cewa imanin ba zai tabbata ba, kuma yanzu annabi ne shi zai dawo yanzu ya aikata wani aika aika. Yan uwa, haka addinin ku yake? Ku ba mu ansa. Haka addinin ku yake? Ka ba mutum kyauta saboda kyan abin kuma ka dawo ka ce baka yarda ba? To ba za mu zo mu ƙara tambayar dai musulunkin kansa hallo a cikin sahihin nasa a juz'i na 11, shara ta sahihi Muslim, shafin ta karanta 92, a babin da ya ɗashi da suna babun sai ce tahrimun ruju'u fi sadaqati wal hibati ba'da al-qabd zuwa ƙarshe. Babi Muslim ya ɗaura, Imamu Muslim ya ɗaura babi da sunan babin haramcin dawowa bisa kyautar da kai ko kuma sadaka bayan hal an karɓa. Kar ku manta mun kawo muku a hadisin da ya gabata wanda malamin ishara kansa kamar da musu ya rawaito, wannan bawan Allah dishi ya roki annabi ya bashi baiwa, annabi kuma ya karɓa mishi, ya ce na yarda, je ka ɗauka. Kuma ko ya je ya karɓa fa akaza hai ko ya je ya karɓi Safiya. To bara mu ji me hukuncin duk wanda ya wannan abun kuma in ya dawo ce bai yarda ba. Muslim kin dai ya rawaito a cikin sahihin sa kamar da muke gaya muku a wannan hadisi, a hadisi mai lamba a wannan babin na tahrimur ruju'u fi sadaqati wal hibati ba'da al-qabd zuwa ƙarshe, a hadisi mai lamba ta 1622, duk mai Muslim ya leka za ku ji Muslim na cewa haddathani Ibrahim ibn Musa ar-Razi wa Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Isa ibn Yunus haddathana al-Awza'i عن أبي جعفر محمد بن علي عن ابن المسيب. كنت كم من ينتبه ابن المسيب عن ابن عباس. لا كجر رواية كم يا تكلمتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يرجع في صدقته كمثل الكلب يقيء ثم يعود في فيئه فيأكله. Hadisi gagar daga bakin ma'aikin Allah, ruwayar Abdullahi dan Abbas, yace misalin mutumin da zai koma game da abin da ya bada sadaka ko kyauta, yace kaman kare ne da zai yi amai sannan ya dawo ya ce zan shanye aman nawa. Abin mamaki, wannan fasara hadisin da malam ya faɗa ƙwace, wato cewa wannan abin an siffata da annabi da aikata haram da aika aika, fahimtar malam sai kadai. Mu dawo Imamun Nawawi me ya sharanci wannan hadisi. Abin mamaki, Imamun Nawawi sai ce qauluhu masalul ladhi yarji'u fi sadaqatihi kamasalil kalbi yasi'u yaqi'u thumma ya'udu fi qai'i fayakulu, yace hadha zahirun fi tahrimi ar-ruju'i fil hibati was sadaqa. Imamu Muslim yace wannan hadisin a fili yake, a zahiri, a fili ba ma a nesa ba, yace yana nuna mana haramcin mutum ya dawo akan kyautar da yayi. To yau gashi can Anas ya cewa annabi ya yi kyauta ya dawo ya kwaci. To kama da haka magana da malai yace ana so ta nisabtawa annabi ƙwace, ta zo in kuma ta zo ta ba, ta zo kuma ta zo ba. Gashi da bakin Imamu Nawawi ba kuma ina shiranta ta yana cewa zahirun hadha zahirun fi tahrim ar-ruju'i fi al-hibati wa sadaqati ba'da iqbadihima. Yace wa huwa ma'mulun ala hibatil ajnabi zuwa ƙarshe. Da haka Imam Muslim, Imam Nawawi ya tabbatar da cewa gaskiya haram ne mutum ya bada kyautar abu kuma ya dawo ya kwaci. Malam ya kalubalanci duniya, mu ma muna ƙara kalubalanta. Kun yarda annabin ku haka yake? Za a zo a tambaye shi da darajarsa da ɗaukakarsa, ba muka za ya ce na baka, kuma daga baya saboda abin ya burge ya ce na fasa, ba na kaya na, je ka ɗauki wutar ban ba ita ba. Yau in a garin ku ne, a unguwar ku ne, me za a kira wannan? Duk me wani aika aikar sai nake yau duk mutumin ƙwarai sai ake magana ɗaya yake, sai ku ji an ci kawai wannan dattijo ne, saboda ni sai ake magana ɗaya yake, baya dawowa, baya warware magana. Wannan duk wanda ya aikata wani aika aika, kayi kaza ka bada har an karɓa, me sunanka a cikin a ka'idar musulunci yan uwa? Ya aikata ba daidai ba. To da haka haka suka nasauta wa ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, sai dai mu ce Allah ya isa kawai. Haka aka nasauta wa ma'aikin Allah ƙarƙashin wani hadisi, ya kyauta ya ƙwace, kuma gashi Imam Nawawi ya cewa haramun ne kai kyauta ya ƙwace kayanka. Haka Imam Nawawi, Imam Muslim ya ta kawo wa'annan ruwayoyi daban-daban kamar yadda muka gaya muku. Haka Imam Muslim ya kawo wannan kyauta daban-daban.
Ya kawo wannan hadisi, wato masalul ladzi tasaddaqu bi sadaqatin thumma ya'udu fi sadaqatihi kamathali kalbi yaqi'u thumma ya'kulu qai'u. A wata ruwaya dai sami'tu Qatada yuhaddithu an Sa'id ibn Musayyib an Anas an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi annahu qala al'aidu fi hibatihi kal'aidi fi qai'ihi. Duk mai dawowa bisa kyautar da ya ba mutum kamar mutumin da ya amai ne ya dawo yake bar in lashe amai kina. Ashe annabi yana tabbatar mana da haramun ne. To gashi an nasatawa annabi aikata wannan haramun ki. Ina atamuruna an-nasa bi bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab, wanda annabi ne aka sabkawa ita. Kada ku yi umarni da kyakkyawa ko kuma ku je ku dawo ku aikata. Ina wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ba nufi ba nake ni an ukhalifakum ila ma anhaakum, in sai kada ku yi kaza ni kuma in dawo in aikata. Qur'ani ne wannan kuma Qur'ani ba ne? Akan annabin Allah ne ma wanda ma bai kai annabin annabi alaihi salatu wasallam ba a daraja da komai, amma yake cewa bana daga cikin mutanen da zan ainihin wato umarce ku da kar ku yi kaza ni in dawo in yi, in haka na yi ba daidai ba. Yau gashi ana nasartawa annabi wannan aika aika. To ku dawo. To da haka yan wannan abin da ya rataye ga ɓangaren malaman hadisi kenan bisa bayanin da suka yi ƙarƙashin wannan hadisi da aka nasauta ma aikin Allah wannan mugun aiki. Kuma yanzu za mu dawo wurin malaman fiqh. Shi ma malam kamar da muke ga muku, malam wallahi malam mutum ne mai adalcin gaske ko mai tausayi, wallahi baya bin shurahun wannan gabaki ɗayan su ya ɗauko da abin da suka faɗa kaza, kawai tsakurawa yake wuce. Amma mu da ke ɗalibai ne za mu ba malaman ma ku ji abin da malam yake tsallakewa wanda sun ji ma abin da yake kawo kin muni saboda adalcinsa. To ku tsaya ku ji abin da malamai suke faɗa ƙarƙashin wannan hadisi, ƙarƙashin irin wannan aiki in mutum ya yi. A wato abin da malamai suke cewa alhiba, mu zo gurin malaman lugha, me suke wa ta'arifin hiba yan uwa? Suka ce al'atiyya alkhaliya anil awab wal aghrab. Abin da ake cewa kyauta ita ce abin da ta wofantu gabarin musanya. Haramun ne in dai kai kyauta ka dawo ka ce zan canza ma da kaza. Yau sun nasauta annabi wannan kuma sun nasauta mishi ba. Duk malaman luga sun yi ittifaqi akan cewa haramun ne in ka ba mutum kyauta ka dawo ka ce na kwaci. Yau musulmi ya nasauta annabi wannan ko bai nasauta mar ba? Mun ka ja ko ba mu ja ba? To ga malaman luga abin da suka yi ittifaqi akai, suka ce fa idza kafurat, idan kyauta ta yawaita ita ce ya ce suka ce summiya sahibu hawa wahaban, sai a ambaci mai aikata ta sai a ce mishi wahaban, mai yawan kyauta. Yace wa minhu al-istihadu wa huwa su'alul hiba, shine mutum yayi roko. Su'alul hiba shine mutum yayi roƙon aban kaza, yanda Dihiyatul Kalbi da ya faɗa a cikin Muslim, mutum ya roƙa kuma a bashi. Gashi ko kun gani mun ka muku sun tabbatar an roƙi annabin kuma ya ba da kuma an karɓa, sai ya dawo kuma ya ce bai yadda ba. Gashi malaman lugha sun yi tafaki sun ce ba a musanya da ita, kuma sun ce annabi ya yi musanya. Za su yadda malam yi magana yan wa'in wannan abubuwan, za su yadda malam zai bayani, dole sa shi magana. Mu kawo malaman fuqaha kuma malaman fiqh su kuma suka ce istilahi na malaman shari'a. A istilahi na malaman shari'a shine suka ce, wato malamai suka ce arrafa fuqaha al ahnaf, malaman Hanafiya sun yi ta'arifin kyauta da ni, wal Malikiyya da kuma malaman Malikiya, wa Shafi'iyya da malaman Shafi'iyya bi annaha tamlikul mali bila iwad. عرفها فقهاء الأحناف والمالكية والشافعية بأنها تمليك المال بلا عوض. Abin da ake cewa kyauta a gurin malaman fuqaha na Hanafiya da fuqaha na Malikiya da fuqaha na Shafi'iyya duka sun yi ittifaki sun haɗa kan cewa shine mutum ya mallaki abin da za a bashi kuma ba tare da za a iya mishi musanya da shi ba, a ce ban in canza maka, ƙarya ne, haramun ne kai haka. Sun nasa ta annabi duk wannan abun. Wa arrafaha ulama'ul Hanabila bi annaha at-tabarru'u min za zuwa dai ƙarshe. Ba dai mun yi dogon bayani ba, mun kawo muku ta'arifinta a wurin malaman hadisi da malaman fiqh da malaman lugha. Abu ne wanda za a zo a roƙi mutum ban kaza ya ce na ba da, bayan ya ba da in ya dawo ya ce ban zan canza ma, suka ce haramun ne in kai haka, ka yi aikin ƙananan mutane. To yau wannan aikin da ake nasu ta ma aikin Allah me kore wannan shine wai abun tsangwama a cikin al'umma. Yanwa Allah zai bar mu haka?
Allah zai bar mu kara zube? Mutumin da ake zalunta, baka taimaka mashi ba kan ya taimaki ma'aikin Allah, baka taimaka mashi ba kan kariya da yake ma'aikin Allah, ka zalunce shi, ka riƙa mishi dutse, ka riƙa datse ne karatun sai gwandi kaɗan a cikin minti ɗaya baka isa ka iya, a cikin minti ɗaya baka isa ka iya ka karatun shi na minti ɗaya ba a jere, sai ka dutso na karatun wani littafi daban, ka ciro karatun wani littafi daban ka haɗi. La hawla wala quwwata illa billah. To yan wannan shine raddi game da abin da suka nasarta wa ma'aikin Allah na yin kyauta ya dawo akan kyauta, sai ce bai yadda ba saboda wasu sun ziga shi. Haka suka ce, wasu suka je suka kawo annabi ƙara, suka kai mai shakwa, ka ba wani kyakkyawar abu, ko kuma annabi ya dawo saboda kyakkyawa ce. La hawla wala quwwata illa billah. To raddi na biyu ƙarƙashin hadisin ne, kamar yadda muka muku a cikin hadisin mu, wallahi duk abin da malam ya faɗa yake ciki. A cikin hadisin za ku ji faɗar Anas a qauluhu faqala lahu sabitun, faqala lahu sabitun, sai ma Sabit ya ce da shi ya Aba Hamza. Kun san alkunya ce ta Anas dan Maliku, Anas mishi Aba Hamza, Abu Hamza kenan. Shine sai Muslim ya ce wato faqala lahu sabitun, sabitun sai ya ce ya Aba Hamza, ya kai baban Hamza, wato Anas dan Maliku, ma asdaqaha. To yanzu ka ba mu labarin ka ce annabi ya ba wani ita, daga baya aka zo aka ce mishi kyakkyawa ce ma, mace ce mai daraja kaza kaza, annabi yasa aka amso mishi ita, ƙwace mita, yi musulmin ya mishi ita da wani abu ba shi ba. To sai almajiran Anas suka tutsi Anas, suka ce da shi to ya ba Hamza, ma asdaka me, to me sadakin ta tunin ya ƙwace? Wai kala Anas sai ya ce nafsuha, kanta ne sadakin ta, nafsuha ta kahawa wajaha. To wannan fasara hadisin ita ce ta tabbatar da duk abin da malam yake faɗa na ƙwace da fyaɗe. Ku biyo mu a hankali za ku gane. Ba kuma ni zan faɗa ba, malam zai faɗa ba. Yau kun shigo fagen malamai, zan sa Imamun Nawawi, zan sa ya tabbatar da wannan kalmar da malam ya faɗa ta tilastawa Safiya aka yi fyaɗe aka mata a cikin Sahihu Muslim kuma. Kamar yadda ga muku, malam takaitawa yake, mu yau za mu kawo muku a fili. Bari in biyo Nawawi ƙarƙashin wannan kalmar da almajirin Anas dan Maliku ya tambaye shi, Sabitul Bunani, ya ce da Anas ya Aba Hamza, ma asdaqaha, ma asdaqaha, me sadakinta? Kana ya ce nafsaha, ya ce kanta ne sadakinta, a ataka hawa da wajaha. Ku komo Nawawi a wannan juz'in dai, a wannan hadisin, Imam Nawawi za ku ga ya kawo a lamba a safaha ta 314, juz'in dai na 9, shara ta Sahih Muslim, shafin taka 314, za ku ji Nawawi yana cewa qala ba'du ashabina ma'anahu. Nawawi zai fassara wannan kalmar ta Anas dan Maliku da aka ce me sadakin Safiya, sai ce kanta ne sadakinta, yancinta shine sadakinta. Sai Nawawi ya ce qala ba'du ashabina, shashin malaman sun ce ma'anahu annahu sharata alaiha. Yace qala babu ashabina ma'anahu, ma'anar wannan annahu sharata alaiha an ya'tiqaha wa yatazawwajaha, faqabilat falazimaha alwafa'u bihi. Annabi ya kawa mata sharadi ne akan cewa yancinki shine sadakinki, kin yarda? Anas dan Malik, Imam Nawawi ya ce lalle malaman mu qala babu ashabina, malaman mu kenan, abokan malamai, ba wai malam Abdul Jabbar da yanwa. Ku ji wannan kalma da kyau, ba malam Abdul Jabbar ba ne ke faɗarta, Imam Nawawi ne ke faɗa. Yace babu ashabina sun ce ma'anahu annahu sharada alaiha, annabi sharadi ne ya mata akan cewa ki yarda yancin ki shine sadakin ki. Faqabilat, ya ce suka iya ta karɓa. Me kuma ya faru bayan ta karɓa? Fallazima hal wafa'u bihi, sai ya lazimta akan ta ko ta cika cin wannan. Me ma'anar lazima hayanwa? Tambaya nake, me ma'anar an ma sharaɗin kaza sannan kuma abin fallazima har sai ya lazimce ka? Ilzam, ku koma tarifin malamai ko kuma dai dukkanin abin da kin malamai da ake sa ilzami shine a tilasta maka abun, lazima ha, a lazimta maka yin abin da ba neman shawara ake ba ko wani abu kaza kaza, a'a, ya wajibta ne akan ka. Da haka kuji Imam Nawawi da kansa ya ce fallazima ha alwafa'u bihi, sai ko ya tilasta akan ta, ya zama tilas akan ta cika wannan abu. Mai cika wannan abun? Ta yadda ta ba annabi kanta.
Haka kuma Anas kin ya ka a cikin Muslim kin da sauran da su Bukharin da Muslim kin, haka kuma suka yi ta kawowa annabi ko haka aka yi, haka ko aka yi annabi ya kwanta da ita a cikin garin Madina wajen kwana a hanya kai wajen kwana 3 yana cin amarci da ita, ya faɓa na biha. Dan kar abin ya muku kura, bara mu ƙara hasko muku abin a fili. Ku kawo ku dawo Fathul Bari, dan karatu ba karatu kuke ba, ku dawo Fathul Bari yanwa shara ta Sahih Bukhari ta Arnaut. Ko da ke bayan ba ku wahala ba, mun ce muku wani na tahqiqin Arnaut ko na wane ne, kawai lambar hadisi zan ba ku ita, lambar hadisi ba ta canzawa da kyar. Za ku ji Buhari ya huddo babi da suna babun hal yusafiru bil jariyati qabla an yastabri'aha, a hadisi mai lamba ta 2235. Bukhari ya kan hadisi da isnadinsa shi ma dugawa an Anasin dan Malikun dai. Anas kin zamu dawo hannu mu tambaye shi mu ji meye wannan abin da Imam Nawawi a cikin Muslim yake faɗa da shi da abokansa malamai suke cewa hadisin nan da kai Muslim ka kawo yana nuna cewa annabi ya sharɗanta wa na Safiya ne cewa ta yarda sadakinta kanta ya zama sadakinta, kuma ta yarda fallazima hakan kin ya lazimce ta ya zama tilas akan ta ta yarda, sai kuma ta yarda nan dole me ta yarda. Anas dan Maliku a wannan hadisi na Bukhari sai yace qadima nabiyullahi Khaybara falamma fataha Allahu alayhi al-husna dhukira lahu jamalu Safiya. Kun ji kama da malam yake faɗa, sai ku aka ce mishi ga Safiya can kyakkyawa fa binta Huyayyin ya zuwa ƙarshe wa qad qutila zawjuha wa kanat arusan fastafaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma qala sallallahu a ya zuwa dai ƙarshe a wato a ana sai ce fa kharaja biha, annabi ya fitar ita hatta balagana saddar rawha'i halat fa bana biha. Sai ku annabi ya fita daga ita daga garin Khaibaru bayan an ci yaƙi an kashe mijinta, sai ku har muka kai muna ta yi har muka je gurin da ake cewa saddar rauha halat. Ana sai ce anan kuma sai ta ainihin wato halat, ma'ana a sai ta samu tsarki. Annabi fa bana biya sai koyi da koyi da ita, shi ta zama halal a ga annabi wanda a hanya tun kafin a zo gida. To ku tsaya ku ji wa zai fara ƙaryata Anas dan Maliku, Malam Abdul Jabbar ko ana ko wato Ibn Hajar. Ku zo ƙarƙashin wannan hadisin mai Ibn Hajar ya faɗa ƙarƙashin hadisin dai, shara hadisin sai ku ji Imamu Ibn Hajar za ku ji na cewa thumma zakara al-musannifu fil babi hadithu Anas fi qissati Safiya wa sayati mabsutan fil maghazi wal gharad minhu huna qawluhu. Yace amma abun buƙata dai anan shine kafin mu je mu wato kitabul magazi, yace fadar Anas da yace hatta balagana saddar rawha halat fa bana biha, yace fa innal murada bi qawlihi halat, halat kinnan Ibn Hajar yace abinda Anas wai ke nufi da halat kinnan ai tahurat ai hita tsarki min haida daga hailata. Sai Ibn Hajar ya ciki da Anas dan Malik yace wa qadar wal Bayhaqi bi isnad layyin annahu sallam istabra'a Safiya bi haibatin. Wa amma ma rawahu Muslimun min tariqi Thabit an Anas annahu taraka Safiya عند أم سليم حتى انقضت عدتها، فقد شك حماد راوي عن ثابت في ربه في ظاهره يتي وفي ظاهره نظر. Dan haka maganar Anas dan Maliku da yace an kwanta na Safiya akan hanya saboda ta samu tsarki, yace wallahi fi zahirihi nazarun, akwai abin duba, ba gaskiya bane, ba a yi ba. Sai ta mi li'annahu dakhala fiha munsarafihi min Khaybara, dan Anas yana nufin annabi ya kwanta na Safiya tun a dawowarsa da Khaybar akan hanya, ba da qatl zawjiha bi yasirin, bayan kashe mijinta da ɗan lokaci kaɗan. Yace falam yamdi zamanun yas'ul qida'u idda, a lokacin ko wallahi lokacin da a ce Safiya ta gama idda ta bai yi ba. Duk da Anas ne ya faɗa, mu ni Ibn Hajar na ce lokacin gaskiya bai kai ba a ce mace ta ƙare idda har annabi zai kwanta da ita. Haka Anas ya za ka faɗa haka? Wala nakal wannan hakan ta hamilan, yace ba su ma nakalta ta ko mai ciki ce balle ta ainihin wato ajiye cikin nata daga hailata ta. Wa huwa al-matlubu, shine abin nufi. Wa sarihu fi hadha al-babi hadithu Abi Sa'id. Ana ma nake cewa da hafizu faqihi ne, malami ne, anan yayi magana wanda take gaskiya a fahimta ta akwai kuskure a kanta. Saboda ni shi Anas, Ibn Hajar yawa Anas raddi akan cewa lokacin da Anas ya ce ya Har an samu damar da Annabi zai kwanta na Safiya don ta yi tsarki. Na'am, wannan raddin naka Ibn Hajar yayi daidai. Anas abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To sai kace kuma ba su nakalto ba cewa kuma tana da ciki, balle har ta ajiye cikin nata ta samu tsarki. To sai nake cewa Anas, ya malam Ibn Hajar, to idan mace ma tana da ciki misali sai ta aihu, shikenan mace da ta aihu shikenan ya ta kwanta da ita, ina jinin biki kuma yake? Amma dai Ibn Hajar, in ba ta aihu, in dai ba aihuwar kyanwa ba ta yi, kai ba ko da haka nan ba ai, sai dai kamar malamai suke cewa aihuwar kyanwa ko ta aihu babu jini. To mu wuce dai wannan matsala. A taƙaice daga Ibn Hajar ya kare ta Anas bisa aika aikar da Anas ya faɗa, ya ce Annabi yayi, kamar yadda Imam Nawawi da kansa ya sarraha cewa abin da Muslim ya rawaito na hadisin Anas na cewa Anas ya ce Annabi ya ce da na Safiya sadakinki shine yancinki, ki yarda, kuma ta kabila ta yarda. Imam Nawawi ya ce da haka malamai suka ce fallazima hal wafa'u, cika wannan abin sai ya zama tilas a kanta, shine lazima, an lizimta mutum abu akan abin da ba dan ya so ba, saboda sharadi bai rabe bai isa bai saba. Ashe abin da malam yake cewa tilastawa Safiya fyaɗe ne mata me, to kuma shine muke ga muku. To ko menene yan uwa, mene wato kamar da malam ya faɗa, a tila me shi fyaɗe, a tilasta maka akan abin da ba shi kaso ba. Kuma ko gashi Imam Nawawi ya tabbatar da cewa fallazima ha abin ne ya lazimce ta dole, saboda an sharɗanta mata ne kuma ta bi sharaɗin da haka fallazima ha sai ya lazimce ta, sai ta yadda kwa har ana sai samu damar cewa Annabi ya kwanta da ita akan hanya wajen kwana 3 yana cin amarci da ita, yana kwanciya da ita, wal iyazu billah. Yan uwa, ya tabbata ko bai tabbata ba? Saboda mai lazima ha tilasta mata akai. Da haka a cikin hadisin duk mun gani suke wallahi. Kun gani gashi da mun kawo muku karara da taimakon Imamun Nawawi da sauran malamai da taimakon Allah, duk abu ya fito karara gashi nan a fili. Duk abin nan ba gaskiya ba ne, abin da malamai ya faɗa malamai suka rubuta a cikin Sahihu Muslim kin a rubuce, kuma gashi nan mun kawo. A kai ba ma wannan ba, yan uwa, wai shin a riƙa ainihin wato kawo irin waɗannan abubuwa da sigar yin raddi abu ne wanda yake bako ma a gurin malamai ko kuma ba bako ba ne? Wai yau malaman Kano ba su taɓa sani ba ne sai yau? Daman jahilai ne malaman Kano, ba san shi ba, babu shi a duniyar musulunci ne. Irin wannan aika aika da gashi sun sarraha da kansu, malam ya zo ya buɗe ƙurzin ya taye shi mai magani. Dama hakan nan sabo ne a duniyar musulunci. Ga dalili mafi girma, ku koma cikin Shifa wanda ake fifita ta a cikin littattafan da suke nuna daraja ta ma'aikin Allah a ƙasashen musulunci, musamman ta Afirka. Kitabu Shifa ta Alqadi Iyad, ku koma a hadisi a shafi na 810, hadisi kawai za ku leƙa kan lambar hadisi cikin Kitabu Shifa, hadisi mai lamba ta 10,797. A hadisi mai lamba ta 1797, ku riƙe da kyau hadisi yan uwa, Kitabu Shifa ta Alqadi Iyad, hadisi mai namba 1797. Mai Imam Alqadi Iyad ya faɗa, ya ce wali hada qala alaihi salam, ya ce Annabi ya faɗa, inna min al-bayani la sihra, inna min al-bayani la sihra. Sai ce fa amma ma awradahu ala jihati nafi, abin da wasu malamai za su kawo shi bayan ya ka abubuwan da ya kamata a kiyaye game da alhurman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na kare harshe game da sakin baki akan ma'aikin Allah, sai Imam al-Qadi Iyad ƙarƙashin fassara wannan hadisin sai ya ce fa amma ma awradahu ala jihatin nafi, amma abin da wasu malamai suke zowa da shi za su kawo shi ne amma ala jihatin nafi, a bisa huska ta korewa Annabi, ba na fata Annabi ba ne. Ala jihatin nafi anhu, korewa Annabi ne, watan zihi lahu, da kuma tsarkake Annabi. Yan wa ku ji kamar alƙali ya zana da mana rajaba. Me ya ce? Yace fala haraja fi tasrih al-ibara, fala haraja fi tasrih al-ibara. Imam al-Qadi Iyad ya ce babu laifi wajen sarraha ibara, tasrihinta. Me tasrih al-ibara? Shine itlaquha min ghairi ihtiraz. Ko ka san shari wa kai fada muhaqqiq ya ce tasrih al-ibara ay itlaquha min ghairi ihtiraz, shine ka saki kalmar Saki ba kaidu, ka fito da abin da ke cikin kalmar da take kunshe da shi wannan nassi na hadisi ko abin da ya kama da haka, ka fito da shi ɓalo-ɓalo fili yadda kowa zai gane ga abin da ake nufi. Imam al-Qadi Iyad zai ce duk in dai wannan ne dan ka tsarkake ma'aikin Allah, ka fito da gundarin abin da wani nassi da yake mutuncin ma'aikin Allah yake kunshe da shi, kuma kai wa nassin raddi. Alqadi Iyad ya ce fala haraja, babu laifi akan wannan. Kai wata sirihu hafi kama sarra haka hutu kai ka ce ga abin da su ga annabi, kamar yadda malai yake faɗa yau. Gashi nan Qadi Iyad, duk wanda yake da ashafa ya koma kan wannan hadisin, haka ne ko ba haka nan ba ne? Dama jahilai na banza, dama ku a wufa shi ba ku san karatu ba. Dama jahilai ne muke ake ta ko malamai a Kano ba ku san ba, tuni malamai sun wuce wannan gurin. Ka sarraha abin da ke cikin hadisi na mugun aika aika, ka fito da shi ƙarara kuma ka yi maganin abin da raddi, ba laifi ba ne. Gashi Qadi Iyad zai faɗa, ga nasu zan karanta na ko mai jin larabci a cikin su sai zai fasara da kanshi. Fa amma ma awradahu ala jihati an-nafi anhu wa tanzih lahu fala haraja fi tasrih al-ibarati wa tasrihuha fihi. Malamai suka ce tasrih al-ibara itlaquha min ghairi ihtiraz. To wannan shine abu guje. To karatu kada ya tsayi, bara mu takaita muku akan wata kalma da Imam Nawawi da ya saboda fa'idarta. A dai sharha ta sahihin nasa, juz'in na 9, shafin taka 315. Me Nawawi ya ce akan wannan auren nana na Khadija, nana na Safiya da Anas ya nasartawa annabi shi cewa ya sharɗanta mata ta yarda yancin ta shine sadakinta. Imam an-Nawawi ya ce wa ikhtalafa al-ulama'u fi man a'taqa amatahu ala an tatazawwaja bihi. Imam an-Nawawi ya ce malamai sun samu saɓani cikin mutumin da ya ce na yanta baiwa ta bisa in aure ta, amma yancin shine kan in aure ta, wa yakunu itqaha sadaqaha, kamar yadda Allah sai faɗa. Imam an-Nawawi ne yake fassara yunwa, ya ce malamai sun samu saɓani akan mace ya ce ya yanta ki amma yancin ki shine sadakin ki. Ku tsaya ku ji yanwa, fahimtar da malam yayi akan hadisin nan ita ce fahimtar malamai ko ita wuce. Nawawi sai ya ce faqalar jamhuru, jamhurin malamai ake faɗa ba haka kaɗan ba. Yace jamhurin malamai sai suka ce la yalzamuha an yatazawwaja bihi, in mutum ya kawawa mace wannan sharadin to bai lazimtar ta akan ya aure ta kwata kwata. Ni kuma Nawawi ya ce wala yasihu hadha shartu, wannan sharadin ma kwata kwata bai inganta ba, haramun ne mutum ya wa mace wannan sharadin ya ce zan yanta ki amma yancin ki shine sadakin ki. Kuma gashi na a cikin Musulun, kamar yadda malai ya faɗa, Musulun ya ta rawaita, ya ta maimaita wannan hadisin da isnadai daban-daban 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 daban-daban, ku riƙa cikin su za ku ta gani. Ita ka sadaka waje ala, ita ka sadaka waje ala, kaza kaza a cikin wannan babu fadilati itiqi amati zaw, babu fadilati itaqihi amatahu zawjatahu, ku leka kamar yadda malai faɗa za ku gani. Muslim ya ta maimaitawa da isnadai daban-daban, ya canza giya, ya canza giya, ya ɓare giya, ya sa ta biyu, ya sa giya ta uku, ya yi ta kawa da isnadai daban-daban. Anas ya ce haka annabi yawa na Safiya, yancinta shine sarakinta, yancinta shine sarakinta. Yau sai gashi Imamu Nawawi yana cewa jamhurin malamai sun tafi akan cewa hakan din bai halatta ba ma, wala yasihu hadha shartu. Yace wa mimman qalahu, daga cikin wanda suka tabbatar da cewa bai halatta ba, haramun ne, ya ce Maliku, akwai Maliku dan Anas, wa Shafi'i da Imamu Shafi'i, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa Muhammad ibn wane ne, ga sunan ya ta zano malamai daban-daban, ya ce duk sun tafi akan haka. Jamhurin malamai sun ce abin da Anas ya nasabtawa annabi na cewa Safiya yancin ki shine sadakin ki, jamhurin malamai sun ce hakan haramun ne. Yanzu wa yanzu Imamun Nawawi ko wa yake nasabta annabi wannan abin da aka ce haramun ne aka ittifaki ko kwance malamai suka haɗu jamhurin su akai, shine abin da Anas ya nasabta annabi, ya ce annabi ya aikata. Yan wa ina atamuruna nasa bi birri suna anfusakum, ina wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Annabi ya fi kowa zuhudu, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa kiyaye haddin Allah, shi kuma zai zo aikata. Shi yasa malam ya ce wasu kasa'isu an keɓance su dan a ci mutuncin annabi. Yanzu wannan kuma shine iya daga cikin abin da Imam Nawawi dole gaske da ya faɗa, ya dawo ya ce wai a ba kuma kasa'isin annabi ne, annabi kasa'isin shi ne aikata haramun. Yawwa, kai da kanka Nawawi kace jamhurin malamai sun haɗa kan cewa hakan bai halatta ba, haramun ne, kuma yanzu ka zo ka ce ku sai annabi ce.
Dama a gurin malamai khususi annabi, daga cikin khususi annabi akwai aikata haramu. To wannan dai shine take ba mun tsawaita bayani ba. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim wa alihi wa tabi'i wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatu kenan tare da babban malamin nan namu Sheikh Mallam Hassan. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan kayan a gara Sheikh Mallam Hussein, wanda aka fi sani da Tawayye, 994 64 00 48. Mu haɗu a zama na gaba.